A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu gabatar muku da wata takaitacciyar muhadara wacce aka gabatar a shafin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah akan kuka da wasu manyan malamai da suka yi daga cikin malaman addini akan girma da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami na farko shine Sheikh Nasir Abdulkadir Goron Dutse, na biyu shine Sheikh Isa Aliyu Pantami. Akwai faɗakarwa mai girma a cikin wannan muhadara game da waɗanda suke jifan 'yan ahlus sunna da ƙin annabi saboda ba sa yin maulidi. An gabatar da wannan muhadara ne online, tana ƙunshe da fa'idoji masu yawa. Waɗanda ba su samu damar halatta ba, babu laifi a yanzu su kalla domin su ji tagomashi na alkhairan da aka faɗa a cikin wannan muhadara. Na gode, bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka gani a taken wannan shiri shine wato kuka ko kuma rushe bid'ar maulidi, kuka kan san annabi tsakanin ɗariƙa da izala. Abin da sa ne wannan taken na yi ne domin ya zama martani ga 'yan bid'a waɗanda suke zaton su kaɗai ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. San annabi sallallahu alaihi wasallama ibada ce da dukkan al'ummar musulmai suke bautawa Allah da ita da zukatansu da gabansu. San manzon Allah a zuci shine ƙudurta san shi da girmama shi da mutunta shi sallallahu alaihi wasallama da ƙin waɗanda suka kaucewa tafarkinsa sallallahu alaihi wasallama. Gaskata hakan a gabbai shine ɗa'a ga annabi cikin abin da ya ba da umarni tare da nisantar abin da ya hana. Wanda hakan baya lazamta mutum ya je ya ƙirƙiro wani biki da sunan cewa wai wannan bikin shi ma san annabin rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Nasir Abdulkadir Goron Dutse malamin ɗariƙar Tijjaniya ne wanda ya fice wajen ainihin wato ko yin wa'azi tare da faɗin gaskiya a lokuta da dama, wanda aƙidarsa ta ɗariƙar Tijjaniya ba ta rufe masa ido irin yadda ta rufewa wasu, ta yadda ba su damu da abin da zai ciyar da addini gaba ba. A'a, kawai su ɗariƙarsu ta kowane hali ita za ta ci gaba. To Malam Nasiri ya saba musu, mafi yawan wa'azuzzukansa ba akan ɗariƙarsa ba ne. Idan ka ji wa'azin wannan malamin a guda 10, insha Allahu ina kyautata zaton za ka samu ƙwaya takwas a ciki kaf suna magana ne akan ci gaban addini, ilmantar da al'umma tare da ciyar da addini gaba. Wani lokacin har yayi magana ya ƙare ba za ka fahimci cewa ɗan ɗariƙa ba ne ba. To biyu ne daga ciki za ka samu yana kare, yana fito da aƙidun ɗariƙarsa, wanda shi ma kuma ba abin da za ka ji ka ce ya munana ba daga bakinsa. Shi yasa masu masa raddi ba zai wuya ka ji masu raddi suna wa wannan bawan Allah raddi, saboda yana faɗin abubuwa masu kyau a cikin karatuttukansa. Ko ɗariƙar zai bayani, to yakan faɗi abin da zai wuya wani ya ce zai masa martani akan wannan abin. Ko da abin ya saɓa wa 'yan ahlus sunna, to amma kuma ba saɓani ne da za a tashi hankali ba. Saɓanin waɗanda za su zo su yi maganganun da suka ga dama. Malam ya yi wani bayani da na ga ya kamata a ce mun kunna akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda annabi yake son wannan al'ummar. A ciki akwai wani abu wanda zan lazimtawa wato masu yin maulidi, wanda shi malam yana cikin su, wanda kuma ba zai hana kowa ya aƙidarsa ba, to amma dai yana ɗaya daga cikin babin nasiha, mu fahimtar da juna kuskuren juna. Idan mu ne akan daidai sai su ɗauka gyaran da muka musu, in su ne akan daidai sai mu ɗauki gyaran da suka yi mana. To amma gabar kuka ɗin ita ce gabar da ta sa na yi magana asali, saboda wasu suna ganin cewa kamar 'yan ahlus sunna ba sa son manzon Allah. To bari mu ji yanda al'amarin yake. Bari mu fara da shi Malam Nasiru Abdulkadir Goron Dutse yanzu kafin mu tafi kan wato Sheikh Isa Aliyu Pantami.
Ya daidai nan Allah ya ce na aiko muku manzo daga cikin iya nan. To ko Allah bai ƙirga sifofin da ya ba manzon Allah ba waɗannan, dole dole, kamar yadda Imam Bukhari yake faɗa a wajen tafsirin wannan aya, ya ce abin da Allah yake nufi yanzu zai fara zayyana mana nisbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle wani abu ne da yake neman extra ƙari akan manzo ne, ko Allah bai faɗi surorin siffofinsa ba, dole mu karɓi manzancin dan daga Allah yake.
Ku fahimci maganar Malam Nasiri a nan.
Tunda Allah ya gaya mana annabin manzansa ne, iya wannan gabar ko bai faɗi sauran ba dole mu karɓa kuma mu gano wato abin da malam yake nufi. Kwanaki akwai wani bidiyo da ya ta yawo, Sheikh Ja'far ya ce a iya nazarinsa da ƙaramin iliminsa bai ga inda aka ce a so annabi ba. To amma ce magana ce ta ilimi, amma wani zai iya jin wani abu. Ya ce amma kuma abin da Allah ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na darajoji da matsayi ya isa mai hankali ma ya gane dole ne a so annabin ba tare da an faɗa ba. To wannan shine abin da Malam Nasidi yake ishara anan. Daga sanda Allah ya ce maka annabi Muhammadu Muhammadun Rasulullah, to dukkan abubuwan da suka shafi kalamai wanda za su yi nuni da cewa wajabcin a so shi, wajabcin a masa biyayya, iya wannan ma an tsaya zaka je kai. Ba a buƙatar sai an fito ma an faɗa. Wannan magana na ta Malam Nasidi ma'anarta tana komawa ne ga waccan magana wacce Sheikh Ja'far yi. Kaga wannan abin da ya shafi girmama annabi kenan. Daga ran da aka ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu, sai aka ce dan aikin Allah ne. Hakan na lazimta maka ka so shi sama da kowa, ka girmama shi sama da kowa, ka yi masa biyayya, domin aka ce ga dan aikin wani, tsakani da Allah ba sai annabi ba, ko a duniyance sai aka ce shikenan ga wani, misali wani shugaba nan, sai kuna zaune wannan shugaban sai aka ce ga dan aikensa ya zo muku da sako. Shin abin da dan aiken nan ya ce ku yi za ku yi ko ku abin da kuka ga dama? Dole za ku jira ku ji me ya zo da saƙon a yi, ku karɓa ku yi. Kun san dole ya fi ku wayewa, abin da ya ce a yi shi za ku yi. Bayan da za a yi wannan ɗan aiken daga shugaba ya zo da wani abu, ya zo da wani abu ku je kuna yi. To daga ran da aka ce ma Muhammadu manzon Allah ne, kai ka san ana nufin dole ka so shi kuma dole kai wa sallallahu alaihi wasallama biyayya. Bari mu ci gaba da jin bayanin a Sheikh Abdul Nasidi Abdulkadir.
Shi ne wanda ya halicce mu, ya ƙera mu, ya kawo mu wannan sararin na duniya, yake ci da mu, yake sha da mu, yake azurta mu, ya ce mana ga aikin da yake so, ya aiko manzo mu saurare shi. Ko manzon ya yake ma haka za mu saurare shi.
Allahu akbar. Wato malam ya ce
Sai Allah ya ce to bare ma bari ku ji sifar manzon da na turo muku bayan daga gari yake azizun alaihi.
Ku kula fa da gaban malam, ko yaya manzon yake za mu so shi, tunda har Allah ya ce shi ya aiko shi, balarabe ne ko ma me yaya yake, ko da a ce sallallahu alaihi wasallam bai hada duk abin da ya hada ba, daga ran da Allah ya ce ya aiko shi to biyayya ta zama dole. Kaga saboda wa za mu biyayyan nan? Saboda Allah ne ya turo shi. Kaga kenan muna girmama manzon Allah ne, muna son shi saboda aiken Allah ne shi, Allah ne ya turo shi, ba dan kasancewarsa sallallahu alaihi wasallam balarabe ba Quraishi ba, ko kuma ba dan wasu abubuwa na duniya daga waje ba, ta dalilin Allah ne. Shine abin da malam yake nufi, tunda har Allah ne ya turo shi, to ko ma yaya annabi yake dole mu so shi, dole mu girmama shi sama da kowa sallallahu alaihi wasallam. To balle ma sai malam ya ce to balle ma kuma Allah sai ya haɗa annabi abubuwan da dole za a so shi din a girmama shi. Bari mu ci gaba da jin jawabin.
Ma anittum.
Ku duba yadda malam ya fashe da kuka.
Ma anittum. Sararin na duniya yake ci da mu, yake sha da mu, yake azurta mu, ya ce mana ga aikin da yake so, ya aiko manzo mu saurare shi. Ko manzon ya yake ma haka za mu saurare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai Allah ya ce to bare ma bari ku ji sifar manzon da na turo muku bayan daga gari yake azizun alaihi ma anittum. Azizun alaihi ma anittum. Manzo sallallahu alaihi wasallam abinda kuke gogayya da shi, abinda kuke ji na wahala, shi ma yana jin wannan. Duk abinda zai wahalar da ku, manzo na jin wannan wahala a cikin ransa. Kun ji sifarsa guda ɗaya bayan yana manzo na aiko shi, yanda kuma yake da ku. Duk abin da zai sa ku ku shiga cikin wahala, yana wahala gare shi shi ma.
Wannan gaba ɗin abin da malam yake nufi kuma abin da wannan ayat take nufi.
Da Allah ya ce manzo ne, laqad ja'akum rasulun min rabbikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Da Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, kalmar aziz kalma ce da take koma zuwa ga izza. In an ce izza asali a Larabci tana nufin ƙarancin abu kafin ma'anar kowa ta ƙarfi. Akan ce azizun, a hadha shay'u azizun, ana nufin abin mai tsada ne, mai wahalar samu ne. Azza shay'u ay qalla, azza shay'u fil balad ay qalla hadha shay. To yayi wahalar samu. To da aka ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai muku tsanani yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai cutar da ku yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallama. To iya damun ne kawai ya ji ciwo a ransa yana kallon ku ba zai tsame ku ba, a'a, har sai ya nuna muku kuma cewa ku kiyayi wannan abin sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wani abu da zai jefa ku a wahala da tsanani, Annabi yana jin damuwa akan wannan abin. Ba zai bar ku ba ku fada cikin wannan tsananin sai yayi ƙoƙari ya tsame ku, idan abin da zai tsame ku ne ta hanyar ya roƙa muku Allah, kamar da ya tabbata duk amanar rasulu haka ne, addu'ar da ke cikin amanar rasulu sauƙi ne Annabi ya roƙa mana. Ko kuma a'a, akwai abin da addu'a ba ita ce za ta tsamar da mu ba, a'a, mu ne za mu bi umarnin Allah mu tsamar da kanmu. To wannan kuma sai manzon Allah ya nuna mana ku kiyayi kaza, ku kiyayi kaza. Kaga shine azizun alaihi ma anittum din. Duk abin da zai jefa ku a tsanani da wahala yana damun manzon Allah har sai ya nuna muku wannan abin ku kiyaye shi. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne a gare ku, ma'ana duk wani abu mai amfani da zai amfanar da ku a duniyar ku ko a lahirar ku sai da manzon Allah ya nuna muku sallallahu alaihi wasallam. Ko menene shi? Kaga a nan gurin wannan ayar ta haɗa abu biyu. Duk abin da zai cutar da mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai gaya mana mu kiyaya. Duk abin da zai amfanar da mu zai gaya mana mu aikata. To idan muka duba fa za mu ga daga cikin jinsin soyayyar da manzon Allah ya nuna mana, abin da yake da amfani, Annabi bai nuna mana maulidi ba. Da a ce maulidin nan addini ne, bayan da za a yi manzon Allah a matsayinsa na harisun alaikum ya kasa nuna al'umma su yi wannan maulidi din. Ka gani? To kaga duk wanda ya zo ya ce ya gano yin maulidi wata ibada ce mai amfani, yana nufin huwa ahrasu alaina min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya fi manzon Allah kwaɗayin alkhairi a gare mu, ya fi kwaɗayin alkhairi a gare mu sama da Annabi. Sannan inda a ce ƙin yin maulidi zai cutar, ya mai da mutum kafiri, irin zaton da shi Profesa Ibrahim Makari yake nufi na cewa duk wanda ba maulidi ba musulmi ba ne, wallahi da a ce maulidin nan haka ne, wace cutarwa ce ta wuce kamar musulunci? To da Annabi zai gaya mana cewa mu kiyaye ƙin yin maulidi. Amma tun da bai bayyana ba, wani ya zo a nan gurin ya ce a kiyaye ƙin yin maulidi, ƙin yin ma wanda ma ba yi ba musulmi ba ne, to yana nufin shi ɗin ya fi manzan Allah jiye mana tsoro, ya fi Annabi jiye mana damuwar wani abu da zai cutar da mu. Kaga hakan yana koma zuwa ga ɗa'anu fi risalatihi sallallahu alaihi wasallam, yana koma ila ta'ani fi risalatihi wa rahmaniyatihi. Wani yana suka kenan ga cikar manzancinsa da jin kansa, yana nufin Annabi bai isar da wani sako ba, shi ya isar. Ga wani abu da zai amfanar, Annabi bai faɗi ba, shi ya faɗi. Ga wani abu da zai cutar, Annabi kuma bai nuna al'umma ba. Wannan yana koma ga suka ga manzancinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka magana Malam Nasidi tana nuna maka abin da muka ambata, ko da a ce bai fito ƙarar ya faɗi haka ba, amma in ka koma da maganar, idan ka duba abin da ayat ta kunsa, matakar Annabi azizun alaikum alaihi ma anittum ne, harisun alaikum ne, bil mu'minina raufur rahim, babu shakka duk abin da bai nuna mana a matsayin addini ba zai taɓa zama addini ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Bari mu ci gaba da jin jawabin Sheikh sannan.
Azizun alaihi ma anittum. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da duk bayi suke ciki, ba abin hangensa, ba abin lurarsa, sai me za mu shiga, shi kuma ta ina zai fidda mu a nan duniya, haka a can lahira. Kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa shi ne farkon wanda za a fara tashi, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage kya, kowa na ƙasa ne ɗaga. Idan ya tashi, abin da zai fara tambaya, ya aka yi da al'umma?
Allahu akbar.
A ce ai ba wanda ya tashi sai kai ya Rasulullahi.
Sallallahu.
Saboda mu ne a ransa. In an tashi ya tafi siraɗi ya tsaya, mu taho yana Allah sallim sallim, wutar da su Allah, wutar da su. Me yasa? Azizun alaihi ma anittu. Harisun alaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin kwaɗayi ne gare ku akan ku shirya, Akan ku rabauta. Dukkan kwaɗayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare akan
To, wannan shine mu ga ainihin wato shine jawabin wato ko Sheikh Nasidi Abdulkadir Goron Dutse, kuma mun ji dai yanda malam ya nuna cewa gaba ɗaya kwaɗayin manzon Allah akan mu ne.
Daidai nan.
To har annabi ya bar duniya, duk kwaɗayin da manzon Allah ya mana, ba a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana maulidi ba. Kaga ko da a ce addini ne, to ko da manzon Allah ya nuna mana. To bari mu tafi kai tsaye kan yanda kuma Sheikh Dr. Isa Aliyu Pantami, ko mu ce Professor Isa Aliyu Pantami, shi ma yayin da yake bayani akan yanda annabi yake kwaɗayin alkhairi a gare mu, yanda ya ta maimaita hatta a wajen mutuwa annabi ya ta gaya mana sallah, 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 saboda za ta amfane mu, amma bai ta cewa maulidi maulidi ba. To daga nan za a gane annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin hirsin sa ba abin da ya ɓoye mana. Yayin da Pantamin yake wannan bayanin, shi ma ɗin ya fashe da kuka irin yanda wannan malamin ya fashe da kuka saboda girmamawa tare da san annabi rahama sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
Allah ya ce na aiko.
A lokacin da zai rasu, sahabbai suka ce yana sake wannan labule ɗin, sai muka ji ana idar da sallah yana cewa: "Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la." Wato yana roƙon Allah ta'ala ya haɗa shi da wannan runduna mai albarka, su ne annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Ita ce addu'ar da yake ya Allah ta'ala ya haɗa shi da su. A lokacin da zai rasu, ya tabbata a sunna cewa an ba shi zaɓi, komawa zuwa ga Allah ko tabbata a duniya. Ya ce yana so ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mai saƙon da aka iso turo shi da shi ya kammala, babu wani abun da ya saura na saƙo da bai zo ya yi ba. Tun da ya
Allahu akbar. To kun ga abin da Sheikh ya faɗa a nan, saboda manzon Allah ya san ba wani saƙo da ya bari, komai ya riga ya kammala. Shi yasa da aka bashi zaɓi ya zaɓi ya tafi. Inda ya san akwai wani abu, wani addini da bai isar ba, to da ya tsaya ya ce a bari sai ya gama isarwa. To har annabi ya bar duniya bai ce ai maulidi ba, bai ɗora sahabbai a kai ba, ta za a iya zama addini har ma a ce wanda baya yi wa musulmi ba ne? Dan Allah jama'a, magana fi sabilillahi, in dai gaskiya ake nema. To saboda haka muna nasiha ga waɗanda suke bibiyar duk wani malami su riƙa taka tsantsan. Malamai su suke zulmiya mutane, suna kai su suna baro su. Yanzu bayan Professor Ibrahim Makari ya waccan fatawa, zuwa yanzu na ga wasu wawaye suna ta yaɗawa. Akwai wanda ma ya zo ya posting da ya comment a wani bidiyo da aka saki na wannan, ya ce ina kan ni ma ina kan wannan ra'ayin, duk wanda baya maulidi kafiri ne. Ku duba wannan fitina. To shi sa malamai su ne fitinar wannan al'umma, kowace al'umma duk inda kaga mutane sun kangare, to wasu ulama usu su suka lalata su. Ku duba duk abin da mu'tazilawa suke da shishigi ga Allah da jahmiya da duk wasu mu'attila da mushabbiha da aka yi daga cikin firaqud dalla, wallahi zaka ga mutane ne, wasu malamai ne da rigan malinta suka bata su. To da wannan muke nasiha ga malaman addini da su ji tsoron Allah, su riƙa faɗin abin da ba zai haifar da hatsaniya a cikin mutane ba. Allah saka wa wasu daga cikin malaman ɗariƙa da alkhairi, da yawa daga cikin su sukan yi maganar maulidi, su ce mu muna maulidin mu, ku ba mu mu yi kayan mu, ku da ba ku yi ku je ku yi, kowa akan daidai. Suna faɗin haka, kai da na sha ji sun faɗa. Ko wani malamin ɗariƙa ne ce ni da nake maulidi san annabi ne yasa nake yi, saboda ina da dalilan da na ga sun yadda an yadda in yi. Kai da baka yi, kai ma san annabi ne yasa baka yi, saboda kana dalilan da yasa baka yi din. Yace da haka ka je kai izalika, ni in yi ɗariƙa ta, Allah haɗa mu a gidan aljanna. Haka ya faɗa. To kaga irin waɗannan mutanen sun fi sauƙi daga wanda zai zo yana iya kafirta mutum kawai saboda baka maulidi. Ni da kake maulidi na san annabi bai saka ba, Allah bai ce kai ba, annabi bai ce kai ba. Kuma ga hukuncin wanda ya ƙari ga addini yana nufin ko da bai faɗi ba, to maganarsa tana lazimta cewa manzancin annabi bai cika ba, shine ya cika shi. Shi kansa wanda ya fito ya kafirta wanda baya maulidi tare da annabi bai kafirta wanda baya maulidi ba, hakan na lazimta me? Ya kawo wani abu da annabi bai zo da shi ba. Kaga shirka ce a tashri'i. Ga hadisin man kafara musliman, duk wannan maganganun wanda shi ma ya sha faɗi a maganganunsa, shi ya cancanta a iya fitowa shi ma a kafirta, amma ba mu kafirta shi ba har zuwa yau, saboda dalilan da suka sa a kafirta mutum bai zama dole sun ɗabbaka a kansa ba. To da haka muke ma ire-iren su nasiha. Yanzu muka duba irin kalubalen da al'ummar musulmi suke ciki, ko ina musulmi ake kashewa, me ya zafi haka akan maulidi? Akan maulidi, abin da annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, baya cikin farallan abin nan, baya ɗaya daga cikin arkanul islam, ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba kuma wata farilla ce daga cikin farilloli ba. A'a, wani biki ne da kuka kirkiro kuke da sunan san annabi.
Idan ni ban yi wannan bikin ba, wataƙila ni ina hidimta Annabi ta hanyar yaɗa sunnarsa da ba ta kariya da karantar da hadisansa da kiran mutane zuwa ga biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai isa in kai na aljanna ba? Idan ni wannan bai kai wancan maulidin da kake kana zaton zai kai ka aljanna, ta ya za a yi ni kuma wannan kariyar da nake ba wa sunna da karantar da hadisansa da nake dare da rana in a ce ba za su kai ni aljanna ba? Dole sai na zo na yi maulidi abin da Annabi bai ba. Ya kamata musulmi mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Kada ƙiyayya ta riƙa rufe mana ido, kada son zuciya ya sa mu riƙa jifan juna da abin da kafirai za su riƙa mana dariya. Wallahi a da na tsara magana akan maulidi ma na daina, domin ni a wajena maulidi ba abu ne da za a zauna a tsadanta a yi ta kace na ce a kai. Saboda ni na yi imani gaba ɗaya masu yin maulidi ɗin nan daga cikin 'yan ɗariƙa har da 'yan shi'a su har zuciyarsu suna yi ne don san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗin da ba ma yi, muna yi ne mu ma mun ƙi ne saboda girmama manzo Allah, saboda mu muna makarantar da muka yi shine an nuna mana ladabin da za mu yi wa Annabi ya zama limamin mu. Da taku ɗaya in bai abu ba kada mu bi shi sau da ƙafa. Kaga gaba ɗaya mun haɗa kan san annabin ibada ne, wajibi ne. To amma matsalar su suna ganin a iya ƙirƙirowa a yi ko bai ce a yi ba. Mu kuma muna ganin duk abin da bai ba, ko da a cikin soyayyarsa ne, a haƙura abu abin da ya ce, ai koyi da shi da sahabbansa, domin sun fi mu sanin alheri. Babu wani abu na alkhairi da ba su nuna mana ba. To ko gobe alkiyama in an je, ba na ji cewar dan kayi maulidi wannan ni a wajena zai sa in tunanin cewa Allah zai tsinduma ka a wuta daga yin. Ba na maka wannan mugun zata. Kamar da ni da ba na yi ko bai kamata ka zo tare da ina da hujjar Annabi bai ba kake mun kallon kafiri. To ya kamata ire-iren waɗannan malaman su ji tsoron Allah, kuma su ma mabiya ɗariƙa su riƙa taka tsantsan wajen ɗaukar magana wani malami. Ko daina yadda soyayya tana rufe muku ido. Duk girman malami ka kaddara zaka iya bin sa inda ya daidai, inda ya kuskure ka ƙyale. Allah Ubangiji ya kyauta. To bari mu ci gaba da jin jawabin Sheikh Pantami.
Mission ɗinsa ya isar da amanar da Allah ya bashi, yana sha'awar ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a lokacin da yake cikin jinya, yana daga cikin nasihar da ya tai wa sahabbai a ƙarshe daidai rasuwarsa, ya ce musu: "As-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala, as-sala, wattaqullaha fi ma malakat aymanukum." Har a ran da zai rasu a ranar Litinin, kalmomin ƙarshen sai ce: "Ku kiyaye sallah fa, ku kiyaye sallah fa, sannan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye amanar abin da Allah ya baku ku kula da su, shine mata da 'ya'ya. Ku kiyaye wannan amanar da Allah ya baku, ku kiyaye ta fa, amanar aure da amanar haihuwa, ku kiyaye ta." A haka wani ya zo ce maka wai musulunci bai kare 'yancin mace ba, waɗanda suka ɗauki matan kaman karnuka.
To ‘yan uwa, duka dai kun saurari jawaban waɗannan malamai, kuma kowanne daga cikinsu kun ji yanda ya kuka saboda girmamawa tare da san annabin rahama, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. To da wannan ne muke martani ga dukkan wani mai tsaurin kai wanda zai zo ya kafarta ainihin wato ko wanda ya ce wai bayin maulidi, ko kuma ya zo yake cewa wai maulidi daidai ne, addini ne dole a yi. Mu so muke kuma da kuke ku gane ba daidai ba ne, ku koma kan rashin yin, domin Annabi bai ba, sahabbai ba sai ba. Kullum fatan da muke kira, saboda kuna nan a matsayin musulmai ƴan uwanmu, so muke da mu da ku ɗin gaba ɗaya mu gamu a gidan aljanna. To yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za su raba mu da ku wataƙila in an je lahira ɗin, idan aka ce ga wani abu da Annabi bai ba. Shi kuma Allah baya karɓa aiki sai in an koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna jin tsoron kada ranar ta zo a ce muku fasuƙan fasuƙan, sai muke nuna muku ba daidai ba ne. Kun ga so ne yasa, ba ƙiyayya bace ba. Wani abu ne da mu a wajenmu muke ganin zai iya kai ku ga halaka, zai iya kai ku ga wani zunubi ga Allah, zai iya kai mutum ga fadawa cikin abin da bai dace ya fada ba. Sai muke nuna cewa kar ku fada, kar ku fada. Menene na ƙiyayya a ciki? Kuma idan wani abu da kuka ga muna yi kuke gani zai kai mu halaka, sai ku nuna mana cikin hikima da wa'azi da nasiha. Kaga kenan sai ya zama ƙaunan nan da aka ce musulmi su yi wa juna suna wa juna. Amma me ya zafi saboda bana maulidi ka ce wai duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne? To abin da shi ya faɗa ɗin fa, zan iya cewa wani abu ne wanda suke faɗi mutane ba su gane fassararsa ba ya fassara. Me yasa na faɗa haka? Suna cewa duk wanda baya maulidi maƙiyin Annabi ne. Cewarsu duk wanda baya maulidi maƙiyin Annabi ne, me marabarsa da wancan da ya ce ba musulmi ba ne? Duk abu ɗaya ne. Saboda da wanda ni da ka ce mini ma ni maƙiyin Annabi ne, wallahi wanda ka ce ni kafiri ne. Na yadda in zama kafiri, zallar kafiri, da in zama maƙiyin manzon Allah. Dalili, shi ba bai zama dole dukkan kafiri ya zama maƙiyin Annabi, domin akwai kafiran da suka so manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, ba su musulunta ba. Akwai kafiran da ba su ƙi Annabi ba, ba su so shi ba, ba ruwansu, kawai duniyar su suka sa a gaba. To amma shi kuma maƙiyin Annabi biyun ya haɗa, ga kafircin a ransa, ga kuma ƙin annabin. Domin ba zai yiwu a ƙudurce ƙin Annabi kuma a ce imani yana nan. Amma kuma a iya yin kafirci ba tare da an ƙi Annabi ba. Wannan ƙa'ida ce. To saboda haka muke faɗa wa ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa su kiyaye irin malaman da za su ke ba su irin wa'yancan fatawoyi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki addinin Musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.